Wannan ne matashin da ake zargin wasu 'yan daba sun sare wa hannunsa, kamar yadda kuke gani sun mai da shi gundulmi a unguwar Kankarofi da ke a jihar Kano. Wanda yanzu haka gwamnan jihar Kano ta hannun mai taimaka masa kan harkokin lafiya, wato Ali Dalhatu, bayan neman taimako da suka yi, gwamnatin ta ɗauki alkawarin sanya masa hannun roba. Inda gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya aika mataimakinsa kan harkokin lafiya Ali Dalhatu Charanci zuwa gidansu wannan matashi kamar yadda kuke gani, tare da tattaunawa da shi da jin bukatunsu da kuma ɗaukan alkawarin yi masa aiki a wannan hannu da sanya masa hannun roba. Bayan rikici da ya faru tsakaninsu da wasu 'yan daba da aka yi zargi tun a watannin baya da suka gabata a unguwar ta Caranci, wanda suka yi yunkurin datse masa hannu daga kan kafaɗa, kuma Allah ya kaddara suka datse masa iyaka sangalalin hannunsa kamar yadda idon ku yake gane muku.
Saboda bai samu labari ba sai jiya gaba ɗaya aka samu bayani akan abubuwan da suka faru, wanda har ake cewa 'yan daba sun shigo unguwan nan ko kai kuma kana cikin kwamiti na unguwa suka zo suka yi ma wannan abu ko. To Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kiyaye gaba. Shine abin hadda ya kai an cire hannu a kai. Yanzu kuma kana daga hannun haka can kuma sara ne a baya shi ma, sara ne a baya shi ma, da wuka ne ko adda da takobi suka cire hannu. Inna lillahi. To Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kiyaye gaba. Kuma kamar yadda ya bada umarni a zo a duba ka, a yi maka sannu, kuma insha Allah za a ci gaba da taimaka ma har Ubangiji ya baka lafiya. Sannan kuma bayan haka dama kamar maganar hannu da aka yi, tunda akwai hannun da ake yi na abin nan, idan hannun ya warke insha Allah mai girma gwamna zai cika ma wannan abin nan din, a saka ma hannun da zaka ci gaba da rayuwa da shi, wanda zaka ci gaba da ɗan harkokinka da shi ana yi, wanda kuma in aka je asibiti za su auna, za su ga abin da za su yi. So za mu je asibiti sai a auna, sai mu ga abin da ya kama, sai a mai girma gwamna bayani, sai kuma a ci gaba da biya ma da abin da ya kamata. Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya baka lafiya.
Yanzu haka dai gwamnatin jihar Kano ta yi alkawarin ɗaukar nauyinsa tare da yi masa aiki. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.